Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Yau dai kar ka watsa min ƙasa a ido. Ka zo mu je kai wankan nan, ga ruwa nan na kai maka a bayi yana tsimayenka.
Gaskiya, magana ta gaskiya, wallahi kin matsa mun. Kin matsa mun da batun maganar wankan nan. Wai ke dan Allah menene riba ki ko kuma meye burgewarki da sha'awarki na sai na yi wankan nan ne?
Ai ba abun so ba ne ba, abun burgewa ba ne ba a gurina na ringa ganin mazajen mutane kwakwas kwas. Tsaf da tsaftar su sun yi wanka. Ai zan so kai ma in ga ka shiga cikin wannan layin gida.
Oh. An zo wajen. Sai ki gaya mini ki ce idan na fita leke-leke kike kina kallon mazan mutane ko kina nema ki wa auren ki ki gurgunta shi.
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Ba haka ba ne ba mai gida. Ni dai dan Allah dan Annabi mai gida, ni dai ina roƙon dan Allah ka ringa wanka.
Tunda dai kin matsa zan yi wanka. Bari in fita in je in siyo sabulu.
A'a, ai akwai sabulu a cikin kwando.
Banza, ƙarya kawai. Irin wannan sabulan mu ina, ai wannan sabulan ba sabulan wanka ba ne ba. Kai ta sa sabulai suna ɓata ma jiki ko ka riƙa wannan ƙanshi kai ba bature ba, kai ba balarabe ba. Fita zan ai kyan wanka yanzu nan mutum ya je ya siyo sabulu ɗan jangabo da tokakka a gefe, in ka lakato ɗan jangabonka ka ɗibi toka ka watsa a jikinka, to shi za ki ga mutum ya fita fes kamar ya yi mulmula shi, ba ki ga tukunya ba duk bakinta in aka sa mata toka daga baya ya take koma. Barin fitan siyo ɗan jangabo.
Mai gida, ɗan jan gaba.
Ɗan jangabo wallahi, barin je siyo, barin je siyo shi ɗan jangabo.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.